Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin Janar Murtala Muhammad. Shi dai Janar Murtala Muhammad ya kasance shugaban ƙasar Najeriya na soja bayan Janar Yakubu Gowon. Wato dai shi ne shugaban ƙasa na soja na uku kenan. Tarihi ya tabbatar da cewa Janar Murtala ne soja mafi jarumta da rashin tsoro a tarihin Najeriya, kuma ya kasance ɗan kishin Afirka, wato Pan-Africanist, wanda ya yi gwagwarmaya wajen kare haƙƙin baƙar fata a duniya. A lokacin mulkinsa ne jajirce wajen ƙwatar wa ƙasashen Angola da Mozambique 'yancinsu daga hannun Turawan ƙasar Portugal. Kuma ya kasance jajirtaccen soja mara tsoro wanda yake mai magana ɗaya kuma tsayayye akan maganarsa. Cikakken sunan Janar Murtala shine Murtala Ramat Muhammad. An haife shi a unguwar Kurawa da ke cikin tsakiyar birnin Kano a ranar 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 1938. Mahaifinsa shi ne Muhammad Riskuwa, wanda ya fito da ƙabilar Fulani ta Genawa na ƙasar Kano. Murtala Muhammad ya halarci makarantar Gidan Makama Primary School da ke ƙofar kudin gidan Sarkin Kano. Ya kuma shiga makarantar Middle ta Kano a shekara ta 1949. Daga bisani kuma ya koma kwalejin gwamnati da ke Zaria, wato Barewa College a yanzu, inda ya kammala a shekara ta 1957. Murtala Muhammad ya shiga aikin soja a shekara ta 1958, ya samu horaswa a Najeriya da Ghana. Daga bisani kuma ya halarci makarantar sojoji ta Royal Military Academy Sandhurst da ke Ingila. A shekara ta 1961 kuma ya kammala, inda ya fito da muƙamin second lieutenant. A shekara ta 1966 kuma an ɗaga darajar Murtala zuwa muƙamin kanal. A shekarar kuma aka yi juyin mulki wanda ya yi sanadiyar rasuwar manyan 'yan siyasar Arewa irin su Sardauna da Tafawa Balewa. Wannan al'amari ya ɓata Kanal Murtala rai a matsayinsa na soja mai kishin Arewa. Don haka ne Murtala bai samu jituwa da sabuwar gwamnati ta Janar Aguiyi Ironsi ba. Ranar 29 ga Julai na shekara ta 1966, Kanal Murtala Muhammad ya jagoranci wasu sojoji 'yan asalin Arewa masu kishi irin su T.Y. Danjuma, Shehu Yar'Adua, Muhammad Shuwa da wasunsu wajen kifar da gwamnatin Janar Ironsi. Su dai su Murtala sun zargi Janar Ironsi da cewa yana da hannu wajen shirya juyin mulki da ya yi sanadiyar kashe manyan shugabannin Arewa. Don haka ne suka shirya juyin mulki na ramuwa, wato counter coup. Bayan sun samu nasara sun kifar da gwamnatinsa, sai su Kanal Murtala kuma suka janyo Lieutenant Kanal Yakubu Gowon, suka ce ya zama sabon shugaban Najeriya, domin a lokacin shine ɗan Arewa mafi girman mukami a tafiyar sojoji. Bayan haka kuma Gowon ya ɗaga darajar Murtala zuwa muƙamin Lieutenant Kanal a matsayin ramuwa a bisa abin da ya masa na alkhairi. Bayan shekara da hawan Janar Gowon a kan mulkin Najeriya, yaƙin basasar Najeriya ya ɓarke a shekara ta 1967. Don haka ne Janar Gowon ya naɗa Lieutenant Kanal Murtala Muhammad a matsayin kwamanda domin ya tunkari sojojin Inyamurai na Biafra. Murtala da sauran sojoji manya-manya sun yi yaƙi na tsawon shekara 3 har zuwa shekara ta 1970, lokacin da suka samu nasara na murƙushe sojojin Biafra tare da fatattakar su, har jagoran sojojin Biafra, Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu, ya tsere ya gudu ya bar Najeriya. Bayan kammala yaƙi, an ɗaga darajar Murtala daga Lieutenant Colonel zuwa Brigadier General. Bayan wani lokaci kuma Brigadier Murtala Muhammad ya fara samun matsala da rashin jituwa tsakaninsa da Janar Gowon. Domin shi Murtala mutum ne mara tsoro, mai magana ɗaya kuma tsayayye akan abin da ya fahimta. Don haka ne a ranar 29 ga watan Julai na shekara ta 1975, Brigadier Murtala Muhammad ya jagoranci kifar da gwamnatin Gowon bisa zargin yana saba alkawari. Bayan Janar Murtala Muhammad ya hau karagar mulkin Najeriya ya zama shugaban ƙasa, sai ya himmatu wajen gyaran ƙasar Najeriya. Babban abin da ya himmatu a kansa shine yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ganin ya kuɓutar da Najeriya daga tasirin Turawan Yamma.
Don haka ne lokacin da ya hau, nan take ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ta daina karɓar bashi daga Bankin Duniya da kuma sauran basussuka da ƙasashen yamma. Har ma ya ce yanzu Najeriya dole ta zauna da ƙafafunta domin ta tsaya ta ciyar da ƙasar gaba. Don haka Janar Murtala ne ya fara shirin canza wannan tsare-tsare na tasirin Turawan Yamma a ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasa Najeriya. Haka kuma bayan nan shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad ya fito da wasu tsare-tsare na gyaran ƙasa a cikin ƙasa. Wato dai ya ƙirƙiro sabbin jihohi irin su jihar Bauchi, Borno, Niger, Benue, Ogun, Ondo da Imo. Kuma shi ne ya fara yin tsari na canza babban birnin tarayya daga Legas zuwa Abuja. Haka kuma ya fito da wani tsari na canza mulki, wato mulkin tsarin ƙasa, kundin tsarin mulki, domin a dawo da mulki ga farar hula. Kuma sannan shi shugaba Janar Murtala Muhammad a tsarinsa na mu'amala da ƙasashen duniya ya fito da wani tsari wanda ake kira Africa a Centerpiece of Nigerian Foreign Policy, wato duk wani al'amari da Najeriya za ta shiga, to matsalar Afirka ita ce farko. Da abin da zai cuci Afirka, to Najeriya ba za ta shiga ba. Wannan dalili ne masana tarihi suka bayyana Janar Murtala a matsayin ɗan kishin Afirka, wato Pan-Africanist, wanda ya yarda da 'yancin baƙaƙen fata. Waɗannan dalilai na jajircewar Janar Murtala sun janyo ya yi baƙin jini ga Turawan Yamma, don haka suka dinga shirya kutungwilar yadda za su yi su kawo da shi daga kan mulki. An samu akasi a ranar 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976, wasu bara gurbin sojoji a cikin rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Brigadier Suka Dimka da kuma Dimka Bisalla da wasu sauran sojoji sun yi taƙidin kashe Janar Murtala, kuma sun yi masa kwanton ɓauna a ranar Juma'a da safe bayan ya fito zai je ofis, inda suka himmatu suka harbe shi da bindiga yana tafiya a cikin motarsa a birnin Lagos. Wannan dalili ya sanadiyar rasuwar Janar Murtala tare da shuɗewar gwamnatinsa. Sai mu ce Allah ya ji kan Janar Murtala Muhammad ya kyauta makwanci.